Mai tarin falala da alkhairi in ji ya Allah, ya jama'a banda kasala, mu miƙe don neman falala, darajoji ga kuma ni'ima, ga ɗimbin rahamar Allah, mu nemi tuba in ji Allah, zai yafe darajar Ramadan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa masu kallon mu a daidai wani lokaci a cikin wannan shiri na Kai Muke Jira, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ko shakka babu, musulmi suna ta dakon zuwan wannan wata mai albarka, watan Ramadan, wata mai farin jini, wata wanda Allah subhanahu wa ta'ala sanya shi a cikinsa akwai alkhairin da babu shi a wasu watanni. Wannan wata na Ramadan da muke ta dako, muke ta jira, muke fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya kai rayuwar mu cikinsa, wata ne wanda ya keɓanta da saukar da Alƙur'ani mai girma a cikinsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓanci wata Ramadan da saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Allah yana cewa a cikin littafinsa mai tsarki, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Mun saukar da Alƙur'ani a cikin wani dare mai albarka. Hakanan Allah ta'ala ya sake cewa inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Mun saukar da wani Alƙur'ani a cikin daren Lailatul Qadr. Wannan wata ne na Alƙur'ani, wata ne da muke ta jira don ya zama mun yawaita karatu na Alƙur'ani a cikinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da yassa Fatima radiyallahu anha take cewa, babanta, ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana gaya mata cewa a kowace shekara mala'ika Jibril yana zuwa mata su yi mudarasa na Alƙur'ani. Ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune a gidansa, mala'ika Jibril zai zo su yi mudarasa Alƙur'ani da daddare tun daga farkonsa har ƙarshen sa. Amma shekarar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai bar duniya, sai ya zama an yi mudarasa Alƙur'ani har sau biyu, don ya nuna mana muhimmancin Alƙur'ani da yake da alaka da wata Ramadan. Wata ne da ya kamata kowanne musulmi namiji da musulma mace mu karkaɗe ƙur'anin mu, musamman waɗanda suke dubara su so ƙur'ani mai izo biyu biyu. Za ka ga suna iya karanta guda biyar a rana ɗaya ko guda shida ko wani abu ardi mai yawa wanda Allah ta'ala sauke musu. Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, ta hanyar almajirinsa Rabi ibn Suleiman al-Muradi, yana cewa malaminmu Imamu Shafi'i yana karanta Alƙur'ani so biyu a kowace rana. Yana sauka Alƙur'ani da rana, sa'an nan kuma sake sauka Alƙur'ani da dare, wanda Imamu Shafi'i yana yin sauka 60 a cikin watan Ramadan. Usman Ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu arda, haka ya kasance a matsayinsa na khalifa na uku, sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a ƙarƙashin jagorancinsa aka tattara wannan Alƙur'ani da muke gani a yanzu, aka rubuce shi ya zama da sunan Rasmul Uthmani. Yana sauka Alƙur'ani a duk dare a cikin Ramadan, wanda wani na nuna mana cewa wata ne da muke ta jira na Ramadan ba don komai ba sai dai mu bakunce shi, mu ribaci lokacinsa da yawan karanta Alƙur'ani. Ya ku yan uwana musulmi, ko kun san cewa a wannan wata na Ramadan a kullum musulmi zai iya karanta aƙalla izo 2, aƙalla kenan. Wani kuma zai iya karanta izo 10 a wannan wata na Ramadan a kullum. Wani kuma zai yi sauka kenan a kwana 6 zai sauke Alƙur'ani sau ɗaya, a wani kwana 6 zai sauke sau ɗaya, wani kuma zai sauke Alƙur'ani sau 10 a cikin wannan wata na Ramadan, wanda kenan a duk kwana 3 zai sauka ɗaya, a duk kwana 3 zai sauka ɗaya. Madalla ga mutumin da ya daɗe yana jiran wannan wata na Ramadan don ya raya shi da karatun Alƙur'ani, musamman mata da suke zaune a cikin gida, musamman matasa da ba su da dogon aikin yi, musamman ƙananan yara da suke gida ba sa komai. Wannan wata ne na Alƙur'ani, wata ne da muke ta dakon Allah ta'ala ya kawo mana shi, domin zukatanmu su zama mun raya su da karatun Alƙur'ani. Madalla da wannan al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan da zaka je kasuwa ka ce kana son Ƙur'ani mai izo biyu biyu ko mai izo goma goma, kai ta sai ka yi da ƙyar zaka iya samu. Musulmi sun bazama gashi a wayoyinsu yanzu, alhamdulillah, za ga musulmai za su haƙura da yawan chatting Da yawan Facebook, da yawan WhatsApp, da suna ta application na Alƙur'ani da suke da shi a wayoyi, suna buɗewa suna karantawa. Madalla ga mutumin da ya ci wannan ribar a wayarsa, ya zama cewa yana da Alƙur'ani da na saurare da na karantawa da idanu, don ya zama yana maimaitawa, yana cin gajiyar wannan wata da yawan maimaita Alƙur'ani a cikinsa. Fa'idar Alƙur'ani a cikin watan Ramadan, lokaci ne da mutum yake da kusanci zuwa ga mahaliccinsa. Lokaci ne da mutum ya haƙura da buƙatu na rayuwar duniya, daga sha'awa ta abinci, sha'awa ta iyali, sha'awa ta wasanni, sha'awa ta abubuwa da yawa. Yanzu musulmai za su haƙura su tinkari ibada da kusanci zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala, musamman ta hanyar karanta Alƙur'ani, domin ɗa'a ce ga Allah, zikiri ne ga Allah Subhanahu wa ta'ala, ambato ne akan kyakkyawa, hani ne akan mummuna. Duk Alƙur'ani ka karanta shi a wannan wata da muke mara balale da shi, akwai lada da za a lullunka maka, ba lada ko 10 kaɗai za a baka ba. Ya tabbata a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya karanta Alƙur'ani da harafi ɗaya lada 10, da harafi ɗaya lada 10. To a wannan wata na Ramadan za a dinga lullunkawa ne. Madalla ga mutumin da ya shagaltar da kansa akan Alƙur'ani, ya nesanta kansa da shaidanu, aljanu da aka ɗaɗɗaure su, aka tattamke su, suka zama an nesanta su da ɗan adam, don ya samu dama zai dinga bauta ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Madalla ga mutumin da ƙur'aninsa kullum a tare da shi yake, baya rabuwa da shi, sai idan zai je biyan wata buƙata ta ɗan adam zai shiga ban ɗaki, sa'annan ya tsaya da karatu Alƙur'ani, in ya fito kuma ya ci gaba da maimaitawa. Madalla ga mutumin da ya samu nutsuwa ta Alƙur'ani a wannan wata na Ramadan. Madalla ga matar da ta zama cewa hafiza ce ga Alƙur'ani, tana girki na Ramadan, tana ta tilawa Alƙur'ani. Madalla ga wadda ma bata haddace ba, ta samu lokaci yalwatacce ta dinga maimaita Alƙur'ani, tana karanta shi dare da rana saboda samu nutsuwa da Alƙur'ani a wannan wata da muke ta jiran zuwansa, muke ta mara balale da zuwansa, domin wata ne na Alƙur'ani. Ya ku yan uwana musulmi, ina mutumin da ke neman nutsuwa? Ina mutumin da ke cikin damuwa? Ina mutumin da ke cikin firgici da tashin hankali? Watan natsuwarka ya zo, watan samun warakarka daga tashin hankali ya zo, watan samun jin daɗi ya zo. Ta hanyar me? Ta hanyar sirri guda ɗaya. Na tabbata yanzu 'yan uwana nan suna jin su ji menene sirrin. Sirrin shine Alƙur'ani. Ƙur'ani nutsuwa yake sawa ga muminai, nutsuwa ce ga masu tsoron Allah, nutsuwa ce ga dukkan wanda ke cikin tashin hankali. Al'umma da yawa suna cikin damuwoyi daban-daban. Ga watanku ya kama, ga watanku yana mara balale da ku. Ƙur'ani wata ne nashi ya bayyana yanzu, gab muke da shigarsa, gab muke da mu samu wannan farin ciki da Alƙur'ani a cikin watan Ramadan. Ina mutumin da ke cikin damuwa, yake cikin kunci, gida ba daɗi, waje ba daɗi? Ga watan da za mu samu nutsuwa ta Alƙur'ani da za a dinga jin daɗi ana karanta shi, ana samun nutsuwa da shi a cikin wannan wata mai albarka. Madalla ga mutumin da ya zama cewa rayuwarsa gaba ɗaya ta wannan wata na Ramadan ya ƙara da ita wajen Alƙur'ani. Madalla ga mutumin da yake ta kwaɗayi na rahamar Allah Subhanahu wa ta'ala ta ci gaba da bayyana tana lulluɓe shi a wannan wata na Ramadan. Albishirin ku ya uwana musulmi, wannan wata akwai falala guda huɗu da za a samu wajen mudarasa da muzakara ta Alƙur'ani ga masu yinta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana bishara da abubuwa guda huɗu a cikin hadisi guda ɗaya wanda ke da alaƙar Alƙur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitab Allah yatadarasunahu bainahum illa nazal alaihim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa katabahum Allah fi man indahu. Babu yanda za a yi mutane su taru suna karanta Alƙur'ani, suna tsaye akan karanta shi, suna mudarasarsa, wanne ya karanta, wanne ya ji, wanne ya karanta, wanne ya ji masa tilawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya illa ghashiyatuhum rahma, face rahamar Allah ta lulluɓe su, wa hafatuhumul mala'ika, mala'iku sun zo sun zagaye su, suna gadin su, suna tsaron su. Sa'annan kuma Wa katabahum Allahu fi man inda. Allah ta'ala zai rubuta sunayensu a wajen waɗanda suke kusa da Allah subhanahu wa ta'ala, sannan za a ɗaga su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala yana fassara faɗin Allah ta'ala ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salih yarfa'u, ya ce min adh-dhikri wat tilawati al-Qur'an wad du'a. Daga sauti, daga kalamanmu, daga maganganunmu zuwa Allah subhanahu wa ta'ala da muke ta fata a yi, daga cikinsu wannan dama ta daga wannan sauti namu zuwa ga Allah shine mu zama masu karanta alƙur'ani, masu maimaita shi tare da tadabburi a cikinsa, da tunanin ma'anoninsa, da fahimtar saƙon Allah, da umurtuwa da umarninsa, da hannuwa da hannun da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a hannu da shi a cikin wani littafi na alƙur'ani. Ƙur'ani ambato ne, ƙur'ani natsuwa ne, ƙur'ani tsira ne, ƙur'ani rabauta ce. Wannan shine watansa muke tinkara, mara balale da watan alƙur'ani, madalla da wannan wata mai albarka da muke shirin tinkara, watan Ramadan, watan da dukkan musulmai za su kakkaɓe alƙur'aninsu daga ƙura da ya yi a baya, suka zama sun ɗan huta daga karatu. To wannan wata ne na Ramadan, wata ne na alƙur'ani, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake son bayi su kasance masu ƙoƙari wajen siffantuwa da kuma umurtuwa da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Kuna ina musulmai ga kiran da Allah subhanahu wa ta'ala ya muna, da kiran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya muna a wajen raya watan Ramadan da yawan tsayuwa. Wannan tsayuwa din tana zama ne da alƙur'ani. Man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Watan Ramadan da za mu tsayuwa a kansa wata ne da ake tsayuwa da alƙur'ani, ake karanta shi, ake tadabburi a cikin ma'anoninsa, ake samun kuma hikimomi da wa'azi a cikin wannan wata mai albarka. Kai, riba da albarka ta tabbata a wannan wata da muke tinkara, watan Ramadan, watan alƙur'ani, watan gafara don karanta alƙur'ani, watan rahama don karanta alƙur'ani, watan samun nutsuwa don karanta alƙur'ani. Hasarar taɓewa ta tabbata ga wanda ya kaurace mu alƙur'ani, musamman a cikin wannan wata na Ramadan, musamman a rayuwarsa gaba ɗaya, musamman wanda yake sanin ma'anonin alƙur'ani, yi aiki da su, ya fa'idanta da abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake kiranmu, yake kiranmu, yake kiranmu zuwa ga aiki da wannan alƙur'ani mai girma da watansa ne yake shirin riskarmu, kuma muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya tausaya mana ya kai rayuwarmu cikin wannan wata na Ramadan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Falala da alkhairi in ji ya Allah, ya jama'a banda kasala, mu miƙe dan neman falala, darajoji ga kuma ni'ima, ga ɗimbin rahamar Allah, mu nemi tuba in ji Allah, zai yafe darajar Ramadan.